Gerawa.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin namu mai suna Rayuwar mu a yau. A cikin wannan shiri za mu rinƙa gabatar muku duba da yanayin yanda ilimi ya taɓarɓare, za mu rinƙa kawo muku maudu'i a kai wanda za su taimaki al'ummarmu da iyayenmu da 'ya'ya mata da 'ya'ya maza. Wato ilimi gashi ana yin sa amma ba a aiki da shi. Wannan sakaki muna so mu ji sakakin na iyaye ne ko kuma na malamai ne ko kuma na yara ne da ake koyarwa. So za ku ɗan ji taƙaitacciyar tattaunawa a gurin Hajiya Hafsa Faruku Turaki, wadda aka fi sani da Hafsa Fashion Lord. Hajiya Hafsa, bismillah.
Gerawa.
A iya sani na, ana ilimi sosai, don zan iya cewa ilimin da ake yanzu ba a yin shi a da, aiki da shi ne ba a yi. Me yasa na ce ba a aiki da shi? Za ka ga a baya, shekaru da suka shuɗe, matashi zai kai shekara 20, fin 20, 25 bai yi sauka ba, wanda zamanin nan da muke ciki yarinya 'yar shekara 15 ma 17 sai ka ga ta yi sauka. To amma me za ka ga ɗan shekara 15 ɗin da mai izu 5, izu 10, amfanin da zai yi da ilimi, ita da ta yi sauka da ilimin, ita da ta yi sauka a wannan zamani tana 17 to 15 years, ba za ta yi ko kwatankwacin shi ba ta kai ba.
Ni nake gani, Hajiya Hafsatu, abin da yake kawo wannan matsala ina ganin kaman ba daga iyaye ba ne. Za ki kallaci a duba da yanayin wasu iyayen ba su da wani ilimi mai ƙarfi. So ni ina ganin kaman matsalar ba wai daga iyaye ba ne. So kamar yadda kika yi bayani, wani ɓangaren in mun duba za mu iya ganin laifin yara ne, wani ɓangaren za mu gani laifin malamai ne, wani ɓangaren za mu ga laifin iyaye ne. Me yasa na faɗi haka? Za ki ga wani lokacin yaro ya je makaranta an koyar da shi, maybe abin da aka koyar masa, aka koya masa a wannan makaranta, in an zo maybe a gida ba a bibiya. Wasu kuma yaran, yanda zamanin nan yake, kamar yadda na ɗan yi taƙaitaccen bayani, wato ni akwai labarin da gani, ko kuma in ce abin da na gani a zahiri. Akwai wanda iyayensu suna iya bakin ƙoƙarinsu a kansu, amma yaran ne za ki gani kangararru, ba sa ji. Har ga Allah iyayenmu wani lokacin suna ƙoƙari, ba kowane gida ba ne, wani gidan iyayensu na ƙoƙari, wani gidan kuma yaran ne ba sa ƙoƙari, wani kuma za a ce malaman ne ba sa ƙoƙari. To ni ina ganin cewa ya kamata a tashi a gyara, duba da yanayin yanda rayuwar nan take tafiya. Abubuwa yanzu sun caccanza, ba kamar da ba ne. Da yaro ɗan shekara 20 za a iya sa bulala a zane shi kuma a sa shi abu ya yi ba tare da gardama ba. Amma a wannan lokacin yaro ɗan shekara 7 ma in ka matsa masa, wallahi tallahi ku samu matsala da shi.
Yaro tun yana ƙarami kuma ake jajirce mashi. Ba wai don ka tura yaro makaranta wannan yana nufin dole shine malami shi zai koya masa karatu ba, a'a, shi malami ya shi ƙoƙarin yana iya ƙoƙarinsa, amma ke da kike uwa a gida ke ya kamata ki jajirce. Su ma kuma maza ba a bar su a baya ba. Kai a matsayinka na magidanci, it's good idan ka dawo ya ka tambayi ɗanka an bashi assignment, in an bashi, mamanka ta maka, in bata yi maka ba a nan, to ka ɗan mata magana ta masa assignment, ko da misali bata da jin ɗin abun a ranta, yawan mata magana za ta ga kai ma ka damu da yaron. Ita kanta dole ko gobe, misali idan yau ka mata magana, gobe, jibi, gata, ko dan kar kai mata wannan magana, dole za ta yi ƙoƙari ta koya wa yaro. To idan yaro ya tashi ya ga a gida an damu da karatunsa, ba wai dan mun kai yaran mu makaranta shine yake nufin dole dole shine yake nufin mun ba su caring ɗin da ya kamata ba. Bayan mun kai su makaranta, mu rinƙa bibiya in sun je makarantar ya suke, me suke yi a makarantar, ya suke, mu rinƙa jiɓantar lamarin su, ya zamana kai da ɗanka kuna you are so tight akan ilimin sa da rayuwarsa. To wannan yana ba da dama wajen ginuwar tarbiyyar yaro, yana ba da dama wajen ganin ya koya abin da ya koya, abin da ya kai shi makaranta, wato ilimi. Idan aka samu wannan tun yaro yana ƙarami, ya samu wannan background ɗin mai kyau, to insha Allahu gaskiya za a samu abin da ake nema a rayuwa.
Gerawa.
To ya kamata iyaye su canza salo wajen ba wa yaransu tarbiyya da kuma bibiyar ilimi da abubuwan da suke yi na rayuwa da yau da gobe, ko kuma in ce na yau da kullum.
Mostly iyaye abin da suke yake faruwa a yanzu, zaka ga mama tana da yaro, tana da yara, amma me abin da zata la'akara da shi kawai akan ɗanta zai zamana ita da ɗanta sai assignment, sai an bashi. Wata uwan ma an kawo mata assignment sai dai kaji ta ce, "Je ki gurin baban, bari babanki ya dawo yayi." A'a, je ki gurin antinki in tana da ƙanwa haka, ko kuma tana da babbar ya, ita za ta yi, ko kuma a ce wata ma lalacewar ta kai sai dai ta ce a je maƙota. To kenan in haka ne, kaga yaro shi kai ni as ina yaro an bani assignment an ce in je gida a mun, na zo wa zan sama? Mama na.
Na samu mamana kamar dai tana nuna you don't care about that, bara ta koya min abu, bara ta ce in je gurin bari babana ya dawo, ko kuma in je maƙota, ko kuma antina. To ta nan zan cire abun a raina, kuma me an tura ni makaranta. Su malamai suna iya ƙoƙarin su, suna iya ƙoƙarin su. In sun yi iya nasu, ba yanda za su yi, su iya nasu a makaranta su jajirce akan yaro. To idan suka ga yaro kamar bashi da serious akan abu, za su rabu da shi. To wasu iyayen gaskiya, ni dai a nan ina so in ja hankalin ƴan uwana mata, dan Allah a matsayin mu na iyaye mu kula da ilimin ƴaƴanmu. Ilimi ga ginshiƙin rayuwa ne, sai da ilimi ake komai.
So har ga Allah muna mai ba 'yan uwa shawara, iyayenmu maza da mata, da su ma kuma 'ya'yan da suke tasowa. Wani lokacin iyaye suna iya bakin ƙoƙarinsu duba da yanayin yanda zamani ya zo. So har ga Allah an sani da yaran da suna da bin biyayya a gurin iyayensu da sauransu, amma yaran yanzu gaskiya sun sha bamban da yara na shekarun baya. Menene yasa na faɗi haka? Za ki ga yaro ana iya bakin ƙoƙari. Har ga Allah akwai labarin da ya ɗan taɓa min zuciya, ko kuma in ce na sani makamancin irin wannan. Za ki ga akwai wanda iyayensu da kuɗi da komai suna iya bakin ƙoƙari akan 'ya'yansu, amma wallahi 'ya'yansu ba su san suna yi ba. Walau fannin ilimin addini ne, walau na boko ne, za ki ga iyaye ba su damu, au yaran ba su damu da wannan abin da ake musu ba. Har ga Allah wasu iyayen suna bakin ƙoƙari, amma ba a zama duka ba. Kuma na sani wasu cewa ba su da ilimin ma da za su koyar da yaransu. To kamar yadda shawarar Hajiya Hafsatu ta bayar, a Hafsa Faruku Turaki, wadda aka fi sani da Hafsa Fashion Laws, so ta ba da shawarwari wanda kuma iyaye ya kamata su yi amfani da shi. Ko da ba ka da ilimi, in har kana so ka yi encouraging ɗin ɗanka, ka ba shi ƙwarin gwiwa, to ya kamata ka nemi, in har kana da dama, domin dama ce, in ko ba ka da dama, to a nema ko a 'yan uwa ne wanda yake da ilimi, a nemi arzikin ko da rana ɗaya ce a sati ko rana biyu yake zuwa yana ɗan taimakawa, yana ɗan bibiyar iliminsu. Hakan zai ke ba su ƙwarin gwiwa sosai, su yaran suke yin abin da ya dace. Dan ina ganin wannan shawarwarin in dai aka tsaya a kansu, to za ki ga abubuwanmu na zamanin nan yaranmu sun ɗan canza, ko dai ba 100% ba, za a iya samun 75% ko 85%.
Masu kallo da sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu mai taken Rayuwar Mu a Yau, wanda Gerawa Studio ta ɗauki nauyin gabatar muku da shi, wanda za ku samu wannan shirin a YouTube channel mai suna Gerawa Studio.
Wanda za mu rinƙa kawo muku short short bidiyon mu a Facebook da TikTok, Instagram, Twitter da sauran dukkan wani social media handle namu. Za mu rinƙa kawo muku short short na wannan bidiyo namu.
A ƙarshe ina ƙara jan hankalin 'yan uwana 'ya'ya da dan Allah mu yi ƙoƙari mu bi iyayenmu, saboda me duk wani mataki da kaga ka taka a rayuwa ko kake son takawa, wallahi ba za ka je ba sai ka bi iyayenka. A yi abin da suke so, a riƙe sallah akan lokaci. Ina ma kowa fatan alkhairi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum.
Gerawa.